Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Hanifa.
Na'am, sannu da zuwa.
Yauwa, ya na ga kina ta zagaye-zagaye a falo ke kaɗai?
Ba komai, da yake gabaki ɗaya kun fita kun bar ni a gidan daga kai har Haidar.
Gaskiya na fita, shi kuma yanzu da na dawo na aike shi ya kai min gyaran mota. Dama ina son na yi magana da ke. Za mu iya tattaunawa yanzu?
Eh mana, me zai hana?
Zauna. Ya na ganki kamar kina cikin wani hali na damuwa?
Ba komai.
Ba komai? Hanifa tawa, na fahimci kamar akwai ɗan wasu abubuwa suna yawo a cikin zuciyarki. Ni kuma a ɓangaren zuciyata akwai waswasi da nake samu na ganin kamar akwai abubuwan da kike ɓoye min. Me kike ɓoye min ne?
Daddy, barka da fitowa. Daddy, Daddy, gaba ɗaya yau kwata-kwata na kasa hawa online wallahi. Na yi subscription daban-daban amma har yanzu na kasa yi, sai asarar kuɗina nake yi.
To ina son ki buɗe kunnenki da kyau, ki kuma sa a mahangan tunani da basira. Don gudun tsunduma ko harara gefe, buɗe idonki sosai domin samun mafita.
Ina jin ka, Daddy. Mecece mafitar? A ina kuma warakar take?
Bilal Sada Soft App ita ce waraka.
Bilal Sada Soft kuma, Daddy, me hakan yake nufi?
Da zaran kin duba Play Store in Android ce irin tawa ko kuma Apple Store masu iPhone irin taki kenan. Kina rubuta Bilal Sada Soft za ki ga manhajan, wato app ɗin da na gaya miki kenan. Kina saukewa, da zaran an gama registration, in dai a yanan gizo-gizo, to kawai ki ce ƙurƙus kin zo ƙwalƙuwar daka.
Ƙurin kuma, Daddy?
Tabbas, wasalam wa kitabi. Ga sauƙi, ga sauri, ga kuma nagarta.
To in dai haka ne ba a sha ni basilla ba, da me rai kan zuwa, bari ma ka gani, Daddy. Perfect, gorgeous, fantabulous. Bilal Sada Soft, manhajar kiftawa da ido.
Ɗawainiyar sanya katin waya, biyan kuɗin makaranta da kuma API documentations.
Tare da Bilal Sada Soft za ka iya mai da katin waya zuwa kuɗi, duba sakamakon jarabawa irin su NECO, WAEC and JAMB, cable subscription, GoTV, StarTime da dai sauransu. Bilal Sada Soft kenan.
Duk cikin sauƙi da rahusa ba tare da tangarɗa ba. Bilal Sada Soft, mu ne sahun farko, mu ne jaragama.
Gari ya waye, kowa ya fito neman abincinsa. Ni kafinta ne, ina aikina cikin kuzari. Ni maƙeri ne, ina aikina ba tare da wata fargaba ba. Mu masu bugu ne, muna yin aikinmu cikin kuzari da annashuwa. Ni mai walda ne, ina aikina cikin armashi. Ni bakanike ne, ina aikina cikin kuzari da jin daɗi. Ni mai sai da nama ne, ina yin aikina cikin walwala da jin daɗi. Ko kun san madarar Rizoli Creamer ita ce sirrin duka waɗannan nasarori?
Rizoli Creamer Rizoli Creamer
ita ce ta ƙwarai. ita ce zaɓina.
Kuma ku nemi taku idan kuna son ku kasance cikin nishaɗi da annashuwa. Rizoli Creamer ita ce ta ɗaya.
Wato BBK data na bani dama in tura ko in karɓa online cikin sauƙi.
Ni ma ba ni da haufi gurin amfani da BBK data. Ba ta da jinkiri gurin aiki, ga sauri kamar wutar lantarki.
Idan akwai abu guda ɗaya Da zai taimaka wa wannan masana'antar tamu ta shirya fina-finan Hausa wajen uploading bidiyo, sharing files, bana jin akwai sama da BBK Data.
BBK Data tabbaci ne ba hasashe ba.
Bayan data da katin waya, muna da pin na dukkan jarabawa. Shiga Play Store ko App Store.
Ku sauke manhajar BBK Data a kan wayoyi.
Da kowane irin utility bill shi ma ba a bar mu a baya ba. Airtime to cash har da API documentation.
BBK Data, ƙarshen tabbas.
BBK Data, ƙarshen tabbas.
BBK Data, ƙarshen tabbas.
Kanin miji, kanin miji kenan, kanin miji, kanin miji kenan. Rayuwa da so na saba wa zuciya, wata ni na so da ita nake yin cuciya. Na faɗa ina so kin ji sirrin zuciya, na aminta zami so da ke bashin wuya. Kanin miji, kanin miji, kanin miji, kanin miji, kanin miji ne. Kanin miji, kanin miji, kanin miji, kanin miji, kanin miji ne. Rayuwa da so na saba wa zuciya, wata ni na so da ita nake yin cutiya. Na faɗa ina so kin ji sirrin zuciya, na aminta zami so da ke bashin wuya.
Ina sauraron ki.
To amma me yasa ka min wannan tambayar?
Saboda ina buƙatar amsa daga gare ki.
Tambayar tana da muhimmanci ne?
Ƙwarai kuwa. Shi yasa kika ji na nemi amsa kuma na nemi dalili na ji me ya faru.
To ka sake maimaita min tambayar.
Akwai abubuwa da na ga fahimci cewar kina ɓoye min, waɗanda ban san su ba, ban san dalili ba. Waɗannan abubuwa da kike ɓoye min su ne nake so na ji menene, me yasa kuma kika ɓoye min su.
Ni ba na ɓoye maka komai.
Alamu da ɗabi'unku da wasu abubuwa da suke nuni ga hakan sun tabbatar min cewa lallai akwai abin da kike ɓoye min a zuciya.
Ni gaskiya ba wani abu da nake ɓoye maka a cikin rayuwata. Ba wani abu nawa da baka sani ba.
A'a, Hanifa, kin ga dai da girmanki, kuma bai kamata a ce kin yi haka ba. Yawwa, alamu sun nuna haka, kuma ka'ida ta 'yan yara da ake cewa mai ƙarya fa, ni duk na riga na ga ɗabi'u da halayya da suka nuna min lallai akwai abin da yake ƙunshe a zuciyarki wanda ba kya so ki buɗa na sani.
To zargina kake yi kenan?
A'a, ba maganar zargi, amma wataƙila ana ƙoƙarin kaiwa ga hakan. Idan har ina da waswasi a zuciyata akan mai ɗakina kan wani abu, to ai ba laifi ba ne ma in na yi zargin, tunda tunkuɗa ni aka yi.
To gaskiya ni ba wani abu da ya shafi rayuwata wanda baka san da shi ba. Babu wani abu nawa da nake ɓoye maka. Ka san komai.
To amma in ba haka ba, me ya janyo antinki take ba da umarni ko shawarar cewa ya kamata ki sanar da ni abin da ya kamata ki sani wanda kike ɓoyewa?
Ban san me kake nufi ba. Amma idan har kana so ka fita hakkina in baka amsar da ya dace.
In yi miki me?
Don Allah ka faɗa min abin da ya faru, wanda har ya jawo kake min wannan tuhuma.
Soyayya ce. Soyayya ce da ta yi min kakatutu a zuciya, nake kuma so na bayyana miki ita. Soyayya tsantsa wadda babu shakku a cikinta. Idan kuwa akwai shakku, To ƙiyayya ce za ta lulluɓe ta. Saboda haka kawai ki gaya min menene kike ɓoye min. Ƙarin gaban nan kuma, ɗazu na shigo na ga wayarki tana kaɗawa ba kowa. Na ɗauka na kara a kunne na, na ji ƙanwar mahaifinki tana magana cewar ki min bayanin duk abin da ya kamata ki sanar da ni. Ni kuma na tambayi zuciyata, shin akwai wani abu da kike ɓoye min kenan wanda ake buƙatar cewa ki sanar da ni? Hakan ya bani damar lalle ya kamata in tambaye ki shin menene kike ɓoye min?
Dama wannan shine dalilin da yasa kake ta waswasi ka kasa kwantar da hankalinka.
Ta yaya hankalina zai kwanta idan har ƙanwar mahaifiyarki za ta baki umarnin kan cewa ki sanar da ni abin da ban sani ba?
Sai yanzu da ka faɗa min abin da ya faru, sannan na fahimci ko ma menene abin. Amma ina so ka sani, babu wani abu mai muhimmanci da zan ɓoye maka.
To kina nufin ita ƙanwar mahaifin naki ƙarya take kenan?
To shikenan, zan gaya maka.
Umma, ina so zan ɗan je Kano.
Kano?
Eh, Kano, Umma.
Yaushe?
Nan da dai kamar ko jibi haka.
To, Allah ya kai mu. Dama kawun naka ma yana ta cewa yaushe rabon da su ganka masu har sun manta.
Amma idan na je ina so zan ɗan kwana 2 kafin in dawo, Umma.
Khalil, to yanzu in banda abinka idan ka tafi ka je ka zauna baka dawo ba, da ni da wa zan zauna a gidan nan kuma?
Wallahi Umma, zaman nan ɗin ne gaba ɗaya ya ishe ni, baya yi min daɗi. Shi yasa nake so in ɗan je in ɗan kwana 2 haka sai in dawo.
To, ba matsala, Allah ya nuna mana lokacin. Kuma ni da za a ce ma in ka tafi wannan tafiyar taka za ta kawo ƙarshen dukkan wannan fitintunin da ake fama da su da 'yan uwan yarinyar nan Rufaida. Wallahi ni na goyi da bayan ka je ka zauna ɗin.
Wato Umma, ai hakan yana ɗaya daga cikin maƙasudin da yasa nake so in ɗan je ɗin, saboda idan na je Kano ba zan dawo garin nan ba sai na tabbatar Rufaida ta yi aure.
Ah, to alhamdulillahi. Allah Ubangiji ya sa, kuma Allah ya sa wannan tafiyar taka ita ce za ta kawo ƙarshen dukkan fitintunin da ake yi. Ba matsala, Allah ya nuna mana lokacin, kai zamanka.
Amin Umma, na gode.
Dama wani lokaci ne shekara 2 can baya da suka wuce nake fama da wani matsanancin ciwon ciki. To shine ta ce in gaya ma gaskiya kar in ɓoye maka. Kuma ciwon cikin yana tashi ne lokaci zuwa lokaci.
To amma Hanifa, wannan ai ba abin ɓoyewa ba ne. Mutum yana da wata larura wadda yake buƙatar magani, ai bai kamata ka ɓoye wa abokin zamanka ba. Da wane yanayi da wane yanayi abin yake tashi, kuma wane ƙoƙari aka yi na ganin cewa an samu maganin abin? Kun je asibitoci daban-daban ne ko kuma ya aka yi?
Eh, to mun jajje asibitittuka, to kuma lokacin ka san ina gaban Umma, Umma ta Kaduna, ƙanwar mahaifina. To ita ce ta kai ni asibitin.
To amma shi wannan ciwo naki da aka ƙoƙarin a gano, can gidanku sun sani ko kuma iya ita ɗin Umman ce?
Babu wanda ta faɗa wa, cewa ta yi ma in yi shiru kar na gaya wa kowa. Babu wanda ya sani. Shi ne yanzu take cewa na gaya maka.
To amma To kin san a magana ta zahiri, idan har mutum ya je neman aure, addini a shari'a ta ce idan har in akwai wani abu da ya kamata mai neman aure ya sani a sanar da shi. Tabbas an yi kuskure rashin sanar da ni wannan hali da kike ciki. Kuma jin hakan ba zai sa na yi ƙasa a gwiwa ba wajen ganin cewa ni ma ta ɓangarena na yi wani ƙoƙari na ganin cewa kin samu lafiya. Don ba zan so a ce wata ran ko ina waje ko ana nan a ce wannan ciwo ya tasan miki kuma ba na kusa ba. Ina ganin zan yi ƙoƙarin duk abin da zan yi insha Allahu ni ma na ga cewa an sama miki magani akan haka.
To Allah ya baka iko.
Amin, amin.
Ƙanin miji.
Hanifa, akwai matsala ne? Bayan na fita ɗazu akwai abin da ya faru tsakaninki da Yaya Habib ne? Duk sanda wani abu ya faru, yakan sanar da ni. Ya ce ya fahimci akwai abin da ke ɓoye masa. Shi ne yake tambaya ta wai ko na sani? Wallahi kwata-kwata ban san yadda aka yi ma gano abin da ke ɓoye masa ba. What? Ban gane jiya da kunnensa ba. To waye ya gaya masa? To tsaya, amma me ta ce a wayar? Oh, shut! Tsaya, to yanzu kin gaya masa? To faɗa min, me kika gaya masa? To tsaya, amma kina jin ya yarda da abin da kika gaya masa kuwa? Shikenan. To bari ni ma na kusa dawowa, in na dawo za mu yi magana.
Ƙanin miji, ƙanin miji.
Yawwa. A, da kuna fara ne?
Ah, yaya an fito?
Eh. To, Ni zan fita ofis.
Insha Allah.
Za ka fita ne ko kuma tukuna?
A ai ba abin da nake yi, kawai mu je.
A to ya kamata.
Kaka.
Hanifa, zan shige ofis.
To shikenan, Allah ya tsare, Allah ya kai ka lafiya.
Akwai wani abu?
Babu komai.
To me yawa kin ga dan jiya baki mun waya da rana ba. Kuma ban ji daɗi ba.
Kai haƙuri, yau zan kira ka.
Yau ki kira ni.
Ta. Allah ya tsare.
A mun za mu je.
Jiya.
Ya haka? Wallahi ba zan iya ba, na gaji wallahi.
Kai bari kina na wura ba. Ejiofor, kai na ba ne kwa moto mbiri kemgbe. Ị chọghị ịrụ ya?
My body dey pain me.
Ebi ń pààyàn fa.
Ẹ jọ̀ọ́, ẹ má bínú, ó rẹ̀ mí.
Ah, ah, ẹ má dára yín láàmú, mo lóògùn ẹ̀ mọ́ ń bọ̀.
Da Rizoli Cafe nake samun kuzari, shi nake rikewa na je duk inda zani. Rizoli Cafe, ku sha ku samu kuzari, bani da kasala ganda ba ta riƙe ni. Ga Rizoli Cafe, manya ku sha, ga Rizoli Cafe, yara kuma ku.
Ah! Rizoli Cafe ọ maka. Rizoli Cafe, ị ṅụọ ya na-enwukwu mgbu, ịrụcha ọrụ ugbo ịpụta, ị nwere onwe gị nwee chim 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 chim.
Èmi ò lè fi Rizoli ṣeré o.
Ó dáa, ó máa ra yá gágá.
Rizoli Cafe.
E ɓeyda sembe ɓandu.
Rizoli Cafe.
Da gaske yana ƙara kuzari.
Sannan kuma ga daɗi a baki.
Cafe, ku sha ku samu kuzari, bani da kasala ganda ba ta riƙe ni.
Rizoli Cafe.
Yarwa Data Sub, data daidai da zamani. Daga bayyanar Yarwa Data Sub, matsalar data ta kau.
Yarwa Data Sub. Da mun zo, zance ya ƙare.
Amfani da manhajar Yarwa Data Sub yana cika muradin mabukaci.
Bayan data da katin waya, muna da pin na dukkan jarabawa, bills kowane iri, API documentation, nan muka fi kwarewa.
Yarwa Data Sub.
Canja kati ko kuɗi zuwa asusun banki. Yi mu'amala da Yarwa Data Sub domin kawo sauƙi cikin fasahar zamani.
Yarwa Data Sub, data daidai da zamani.
Yarwa Data Sub, data daidai da zamani.
Sannu. A'a, sannu, sannu.
Yaya haka? Allah so. Yaya haka? Yaya za ku ɗauke shi ci za ku kai shi waje?
Gara mu fita da shi waje. Ciwon nan ya ƙi ci ya ƙi cinyewa.
Yaya ni da na gaya maka, ni da na gaya maka, magani daban ne, sauƙi daban ne. Yaushe mutum yana fama da irin ciwon da bai kamata a kai shi asibiti ba, ci za ku kai shi ƙasar waje? Muna da wata kyauta da Allah Tabaraka wa ta'ala yi mana wacce ba ku sani ba, wanda nace ku bari in ƙaraso da shi yanzu wajen ku ga aiki da cikawa. Malam Abdulrazak, wata baiwa ce da Allah Ubangiji Tabaraka wa ta'ala yi wa kowane irin bawa ita. In dai ya zo ya ɗaga hannu ya yi addu'a, kai ba ma sai ya zo ba. Namban waya kawai idan ka bayar ya magana da kai, duk irin ciwon da yake damun ka, Allah Ubangiji zai baka lafiya. Malam, bismillah.
Bari ku gani.
Sunansa? Sunan shi Alhaji Suleiman.
Alhaji Gwanabe.
Wannan zafin ciwo ne, malam.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah. Wonderful.
Baba? Baba? Sannu baba.
Alhamdulillah. Lafiya kalau. Alhamdulillah. So madalla, ina dan bayani da zan yi. Masha Allah eh. Idananku ya gane mu duk irin musifar da take tare da kai ta aljini ko ta jifa ko ta sammu ko ta makaru, kai da ciwon ma da ba a san irinsa ba. Idan Allah Ubangiji ya maka ta goma shi ka haɗu da Malam Abdulrazak, sauƙi ya samu, ba kuma sai ka gan shi ido da ido ba, wayarsa kawai za ka buga. Malam Abdulrazak a shekarar bana in Allah ya yarda da shi za a sauke farali, yana ƙasar Saudiya. Daga nan kuma in ya dawo zai je India. Daga nan in ya dawo zai je Dubai. Duk mutumin da yake buƙatar ƙarin bayani yake son ya ga Malam Abdulrazak bisan abin da yake damunsa.
Hakika na ga zahiri duk larurar ta same ka, ɓangaren aljanu ne, bugewa aljanu, neman yin ruƙiya, cututtuka na jiki, da ka samu Malam Abdulrazak insha Allahu sauƙi ya samu.
Sunana Malam Abdulrazak mai riƙiya da iko Allah wanda ake gai. In dai magana iska ne ko sihiri ko baki ko ma wace irin matsala, in dai kayan magani baka san ko menene baka, to ka ɗauki lambobi na. In Allah ka ɗauki lamba ta ka kira ni duk inda kake, in dai na yi maka aiki zaka samu biyan buƙata da.
A'a, Hajiya.
Malam Habibu.
Na'am. Ya gida, Hajiya?
A'a, lafiya kalau Malam Habibu, ya iyali?
Lafiya kalau.
A'a, za a fita za a je ofis kenan.
Insha Allah.
To alhamdulillah. A'a, Haidar, ba gaisuwa ne?
Awo, na kwana.
To lafiya kalau.
Za mu je da shi ofis, zai dawo da motar.
To. To kuma in aka dawo da motar kuma ina za a kai ta?
Ai kin san za a koya wa ita matar gidan mota.
Au, to ita ma an fara koya mata, za a sai mata kenan.
A tun yaushe an fara koya mata.
Malam Habibu kenan.
Ai wannan ma nake so in siya mata mai amfani da gas ɗin nan.
To, ikon Allah.
Eh.
To Allah ya rufa asiri.
Ya, kan ka ɓata lokaci, kawai mu shiga motar nan mu tafi. To shikenan Hajiya, bari mu wuce.
To shikenan. A dawo lafiya.
Insha Allah.
A dawo lafiya.
Amin, amin.
Bari in shiga in gaida To madalla.
To ba komai. Ba komai.
Allah ya tsare. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kina zaune kenan?
Ina zaune, sannu, sannu da zuwa.
Yawwa, sannu, ikon Allah. Ai cewa na yi mun kwana biyu ban shigo mun gaisa ba.
Gaskiya ne, ina kwana?
Ina gajiya, ya kike?
Tashi lafiya? Lafiya ƙalau, ya gida, ya aiki?
Ya gidan, ya kowa da kowa?
Lafiya ƙalau.
Alhamdulillah. Sannu.
Yawwa, sannu mama.
Ai yanzun nan muka haɗu da mai gidan da ɗan uwan shi. Shi ne yake cewa Haidar zai dawo da mota domin ana ta koya miki mota.
Allah sarki. Gaskiya ne.
Wallahi shi ne na ce to na yi murna. Allah ya taimaka.
Amin ya Allah.
Kin san shi dama haka yake, ko Salama lokacin da take raye ma haka ya sa ya ko aka koya mata mota kuma ya siyo mata.
Ikon Allah. Ni ban ma taɓa jin zancen ba.
A ai bai ma gaya miki ba kenan ko?
Bai gaya min ba.
Malam Habibu kenan. Ai shi dama in dai gurin iyalansa ne to baya taɓa riƙe hannunsa. Wallahi ko kaɗan. Duk abin da iyalansa suke so to yana yi.
To fa.
Ina fatan ke ma dai haka ba komai ko? Komai kika nema yana miki.
Wala ba wata matsala, ko me na ce min yana yi min.
Alhamdulillah, kai na miki farin ciki. To kin san fa zaman aure amana ne. Ki riƙe amana da gaskiya. Kuma ki nemi gurbin shi ki ajiye a cikin zuciyarki. Gurbin iyayensa daban kuma gurbin ƴan uwansa daban. Kin san haka aure yake.
Gaskiya ne.
To Allah ya rufa asiri.
Amin ya Allah.
Dama cewa ne idan na shigo muka gaisa to kuma zan leƙa gidan Malam Mejo. In je in gani ko uwar gidan tashi ta dawo. Domin tun da fa ya auri wannan amaryar tasa wallahi shi kenan ba ta ƙara jin daɗinsa ba.
To fa.
A ce ki zo ki samu mace da 'ya'ya biyar ki ce ba za ki barta ta saka ta tawala ba. Kai, ni wallahi tallahi wani lokaci mazaje suna bani mamaki. Ka je ka kwaso ma kanka ƙarangiya, kana zaune da matarka da 'ya'yanka lafiya lau baka da matsala. Kai, to dama cewa ne bari in shigo in gaishe ki.
To mama, na gode sosai.
Bari in tashi in je in leƙa.
To shikenan. Allah ya tsare.
Sai kuma wani lokaci.
To shikenan mama. Ki gaida gida.
Sai an jima.
Sai an jima.
Madalla.
Allah ya tsare. Allah kai. Haba da Allah. Mutum ya fiye magana ba a tambaye ki ba kin faɗa. Kai ina wannan ai ba rayuwa ba ce, tsofai tsofai da ke. Kai, Allah ya kyauta.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ah mama.
Na'am.
Sannu da zuwa.
Yawwa.
Sannu da zuwa.
Yawwa, sannu.
Kin shawo hanya, ya hanya?
Alhamdulillah.
Masha Allah.
To ya mai gidan naki?
Lafiya lau mama. Shine kika zo amma biki sanar da ni ba.
A'a. To, a'a, to menene dan na zo ban sanar da ke ba? Dama gidan kawun ki naje ai. Shine nace bari in biyo ta nan dai. In miki ba zata in zo mu gaisa.
Amma dai lafiya kika je gidan kawu?
Lafiya ƙalau, shi ma kwana biyu ne na ga dai ban zo ba, shine nace to bari in dille su kwana biyu.
To masha Allah.
Hanifa.
Na'am.
Anya ko kina samun bacci?
Mama, me kika gani?
A'a, to ni ba haka na saba ganin ki ba. Kin ga fa idan ke fa kaman kin kukan zo.
Mama, ina bacci mana.
Ah, to ashe kenan. Wai kun yi waya da maman Kaduna ne?
Eh, muna waya da ita. Ina jin ma ko jiya ma mun yi waya.
To ta gaya miki cewa Khalil zai zo?
Khalil zai zo kuma?
Eh. To menene? Dan ya ce zai zo. Kuma kwanan rabonsa da nan ai ya daɗe. Ai ɗazu ta gidan Alhaji take gaya masa. Kuma ta ce min zai ɗan kwana biyu.
To Allah ya kawo shi lafiya.
Amin.
To mama, bari na kawo miki ruwa.
A'a, da safen nan. Ruwa sai ka ce da ta sa maciji ya sara? A'a.
To mama, me zan kawo miki?
A'a, ni a ƙoshe nake wallahi, ba na gaya miki cewa gidan kawun ki naje ba? Yawwa.
Mama, amma dai wuni kika zo ki ma.
Wa ya gaya miki wuni na zo yi? A'a, ba wuni na zo yi ba gidanki.
Kai mama, kina da irin abin mutanen da wallahi, komai aka ce sai kice ba za ki ba.
A'a. To waye zai kalle ni ya ce ni ta yanzu ne? Ai duk wanda ya ganni ya san ni ta dace. Kuma sannan duk wanda zai kalle ni ya san ta ƙyale ni in yi abina na mutanen da.
Mama, idan Khalil ɗin ya zo, ki gaya masa zan zo har gida in gaishe sa.
A'a, ya ki gaishe shi? Ai hannun ɗin ma sai in rako shi ya zo, ko ya zo da kansa ma, ai ya san gida.
A'a mama, ba sai ya zo ba, ya zaman sa, ni da kaina zan zo in same shi.
To saboda me?
Mama, haka kawai, kawai ki ce yayi zaman sa, zan zo har gida in same shi.
Haba Hanifa, wai me yasa kike haka ne? Ran nan ma fa ƙawarki ta zo wurin garin nan. Kika hana ta ƙememe ta zo inda kike. Yarinyar nan sai wuri na ta zo. Yanzu wannan ɗan uwan naki ma shi ma ba zai zo ba? Kar fa ki manta. Khalil fa ɗan uwanki ne na jini.
Mama, kina ji? Ni kawai duk wanda izo kawai ya zaman sa a gidanki, ni zan zo har gidan mu yi hirar mu, mu yi mutuncin mu kawai mama, amma ba sai an zo ba.
To ba damuwa, zan gaya masa in ya zo. Ke kin ga, bari in tashi in tafi.
Mama, tun yanzu sai ka ce ana korarki?
A'a, to so kike in wuni a gidanki? Na gaya miki unguwa fa na yi na ce bari in zo, wata rana sai in sake dawowa, ba damuwa.
To shikenan mama.
Kin ga tafiya ta, kin ji? In na biye ki yanzu nan sai in kai yamma a nan ɗin.
To mama, sai yaushe kuma?
A'a, duk ranar da fitar ta kama ni zan ratso ta nan, ai sai in ratso sai mu gaisa ko? Kin ga idan kina so mu hira mu yi mu ta ishe mu, ki zo har gida. Amma ba zan zo gidanki mu ta wannan abin nan ba.
To shikenan mama, ki gaida gida.
Kin ga, kina ji na? A dai ci gaba da haƙuri. Shine zaman duniya, shine kuma zaman aure. Duk abin da ya kawo miki da girmansa da ƙanƙantarsa ki masa godiya. Ba na son rashin godiya, kin ji ko?
Kai mama, mazan yanzu fa ba irin na da ba ne ba. Idan ka musu shiru su ma basarwa suke.
Oh, to kina renawa kenan duk abin da ya kawo miki.
A'a.
Wannan fa ba dalili ba ne ba fa. Namiji ya gama wahalarsa, ya je ya wahalo ya zo ya kawo miki ki rena. Ba dalili ba ne ba. Ko me aka yi maka duk ƙanƙantarsa ka gode. Kin ji ko?
To shikenan mama.
To bari in zo in tafi. Sai an kwana biyu. Ki gaya wa Khalil, ki gaya mai gidan naki na zo baya nan.
To mama, Allah ya tsare, Allah ya kai ki lafiya mama.
Ina gaishe shi. Idan Allah ya sa Mijin naki ya dawo. Kya gaya masa ina gaishe shi, kin ji?
To shikenan mama.
Yawwa.
Amma idan ya dawo na gaya mai kin zo ba zai ji daɗi ba wallahi.
Ke kar ki damu. In na dawo watan wata rana sai mu gaisa.
To shikenan.
Kin ji ko? Da Allah kya gaishe min da Habibu.
Insha Allah.
A gaishe shi da kyau da kyau sai na dawo Allah ya yarda.
A'a. Hanifa, baƙuwa kika yi?
Eh wallahi, mahaifiyata ce.
A'a a'a a'a. Barkalla, alhamdulillah. Ina wuni? Ina gajiya?
Lafiya ƙalau. Ina gajiya.
A'a, an zo ganin amare.
Eh wallahi.
Allah sarki, kai yayi kyau.
Ai tun da aka yi bikin ne ban samu na zo ba. Sai yanzu.
Allah sarki. To ai yayi kyau haka, haka ake so a ringa zagayo su.
Haka ne fa.
Ikon Allah.
Mama, to shige ki tafi dan Allah.
Na gode, Allah rufa asiri. Eh, lallai wannan yarinyar ba mutunci. Ko kaɗan wannan ba mutunci da ido. To, daga shigowa na sai ka ce kin ga manya. To ai shi kenan kika sani.
Assalamu alaikum.
Ah, wa alaikum salam.
Ina wuni?
Ya lafiya Ba gajiya.
Ina gajiya. Da Allah nan ne gidan Habibu?
Ah, Habib. Kin ga sunan shi Malam Habibu. Mutum mai ilimi irin wannan.
Ko?
Wallahi ba ma ce mishi Habib sai dai Malam. Ba ta nan kika biyo ba? Ba ki ga wani masallaci a nan daga kin sha kwana ba?
Eh, na ma gan shi.
To ai shine limamin wurin. A'a, ina malami ne wallahi.
Sha, na gan shi.
Mutumin kirki. Wallahi. Nan ne gidan shi. Kar dai a ce kin zo wajen amaryar shi ne.
Eh.
To wallahi ki ba a hankali, ba ta da mutunci ko kaɗan.
Ba komai mama, insha Allah.
Ki ba hankali.
Zan shiga ne, za mu ɗan gaisa kawai zan fito.
To kin gani na tafi.
To shikenan, sai an jima. Assalamu alaikum. Hanifa? Dama ke ce matar gidan nan?
Assalamu alaikum salam.
Mami! Mami, ina ta miki magana a falo baki ji ni ba.
Tsaya dai tukunna. Ya magana anko da na ce ki tura ma ƙawayena? Duk sun ce ba su samu ba.
Momi, tun jiya nake ƙoƙarin in tuttura ma kowa ya ƙi dropping. Kuma Daddy ya ce kar in ƙara tambayin ya mama dai sai mun data.
Kwantar da hankalinki, nesa ta zo kusa. Kishi ya kare, yunwa ta kau. Amma wannan sharhin da na yi miki za ki same shi kaɗai ta manhaja Bila Sadas. Bugu da ƙari a duniyar manhajar data subscription, Bilal Sada Sub shi kaɗai yake da USSD code cikin sauri, cikin sauƙi, cikin inganci. A manhajar Bilal Sada Sub kaɗai za ki samu wannan tagomashin.
I love you, Mom.
I love you,
Shi sa nake son ki. Zuciyata ta yi fari, bari ma ki gani yanzu yanzun nan zan je in nemo, bari in shiga App Store. Kai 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 kai, Mommy, kin yi gaskiya.
Manhajar Bilal Sada Soap mu ne na farko, kuma mu ne warakarku a duniyan bukatunku na yau da kullum. Manhajar Bilal Sada Soap mu ne jagaba, sai kun zo.